أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد ابن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه، ثم أما بعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka mai taken Al'umma ta Gari. Shirin Al'umma ta Gari shiri ne na musamman wanda gidan talabijin na Wisal Hausa ta zaɓo shi ba don komai ba sai don haƙƙaƙa faɗin Allah Ta'ala da ke cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ku ne mafi alkhairin al'umma, ku ne mafi alkhairin mutane, wato ku ne mafi alkhairin al'umma wanda aka fitar da ita daga ainihin mutane ko kuma aka fitar da ita ga mutane. Kamar yadda kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ku auri mata masu son ku kuma masu haihuwa, domin ni zan yi alfahari da ku a ranar tashin alkiyama. Duk wanda ya yi karatun ta natsu, ya saurara, ya fahimta, ya yi hangen nesa, zai tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da kowa yake alfahari ba. Annabi yana alfahari ne da mutanen kirki, kamar yadda kowane uba yake alfahari da ɗa na kirki a cikin 'ya'yansa, malami yake alfahari da ɗalibi mai nagarta a cikin ainihin ɗalibansa. A shirin namu na yau ba mu gushe ba, muna tare da Alhaji Abubakar Jidda Usman, shahararren ma'aikacin gidan rediyon Najeriya na Kaduna, kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom da ke ainihin Kaduna, tarayyar Najeriya. Alhaji Abubakar Jidda Usman, muna maka lale marhabin da dawowa cikin wannan shiri na mai albarka.
Barka Malam Sha'ibu. Jama'a assalamu alaikum.
Masu kalmar sauran mu, idan ba ku manta ba, muna tattaunawa ne da Alhaji Abubakar Jidda Usman game da abin da ya shafi gudunmuwar kafafen watsa labarai wajen samar da al'umma ta gari, ko kuma ainihin irin rawan da kafafen watsa labarai suke takawa wajen rusa al'umma. Alhaji Abubakar Jidda Usman ya yi dogon bayanai kusan makonni 3 muna tare da shi. Yau ma cikin yardar Allah insha Allah ba mu gushe ba, za mu ci gaba da zakulo da tattauna masail wanda ya shafi kafafen watsa labarai da irin gudunmuwar da za su iya bayarwa wajen samar da al'umma da inganta ta, sa'an nan da hannunka mai sanda ga irin kafafen watsa labarai da suke amfani da damar da suke da ita wajen rusa wannan al'umma. Da fatan Allah Ta'ala ya tsare mu kuma ya ɗaura mu akan abin da yake so ya yarda da shi. Alhaji Abubakar Jidda Usman, idan na dawo gare ka.
Na'am.
Mun tattauna abubuwa mabambanta game da abin da ya shafi wato ta'asirin ku ma'aikata da kuma inda kuke aiki wajen gina al'umma da rusata.
Na'am.
A yau akwai wata matsaloli da muke fahimta game da kafafen watsa labarai game da abin da ya shafi wannan al'ummar tamu. Ita wannan al'umma tamu al'umma ce ta musulunci, kuma al'umma ce mai alkhairi, al'umma ce da ta ginu da girmamawa da mutuntawa da sanin darajar na gaba da kuma tausayin na ƙasa da kuma mutunta sa'a. Amma abin takaici, so da yawa akan samu wasu ɓata gari a cikin waɗanda suke da alaƙa da kafafen watsa labarai sukan ci mutuncin mai mutunci da zub da ƙimar mai ƙima da damar da Allah Ta'ala ya ba su na rubutu ko na magana ko abin da ya ainihin kamanci irin wannan. Da zan zarge ku da irin wannan ɗabi'a, kana da abin da za ka iya karewa?
To, wato maganar jama'a assalamu alaikum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi wa sallam tasliman kathira.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To, wato a aikin jarida, daga cikin horaswar da aka yi wa ɗan jarida shine dama shi kada ma ya taɓa zaton cewa shi gaba ɗaya 100% za a yaba mai ko 100% za a kushe shi. Akwai, in ka je ka nazarci aikin jarida, akwai abin da ake kira latent function of communication. Wato haɗarin da ke tattare da sadarwa, bi ma'ana isar da saƙo ko magana. Wannan kuma in ka je ka lura ko a musulunci, kusan ku malamai haka da kuka karantar da mu cewa ɗan adam ko mutane wajen magana, mutane sukan kasu kashi uku zuwa huɗu. Akwai wanda tsananin ƙaunar da ke tsakaninka da shi, to shi kawai ba magana da za ka faɗa ya ce ba gaskiya ba ce.
Saboda mai makahon so kenan.
Shi kenan. To shi kawai dan yana son ka, in dai ka faɗi magana haka ne. To sannan akwai kuma maƙiyinka wanda in dai kai ka faɗi magana, to kawai ba gaskiya ba ne kwata-kwata.
Subhanallah.
To ko ba yadda za ka raba ɗan adam da wa'innan biyu.
Gaskiya ne.
Sannan na uku akwai wanda shi ba wai yana son ka ko yana ƙin ka ba ne, a'a, shi yana da inda ya dosa, yana da inda ya fuskanta. Da haka duk maganar da za ka yi, to shi zai tankwaro maganganun da duk kai ne, sai ya fuskantar da su yadda shi zuciyar shi ta raya mai. Da haka idan ya tashi yin bayani ma sai ce kai ka ce haka.
Ko da ko ba abin da kace.
Awa, ko da kai daidai shi dai tunda dai ka yi magana, to shi abin da ya ɗauki magana, Sai ya malƙwaya kawai ta dace da son zuciyarsa, sai kuma ya tafi a haka.
Sai ya malƙwaya ta.
Kuma da za ka yi juyin duniyan nan, shi maganar da ka faɗa kenan. To sannan akwai mutum na huɗu wanda shi yakan zanna ya auna, ya amfani, ya sanya rariya. In ka faɗi magana, wacce ce ka faɗa daidai, sai ya ce lalle nan gaskiya ce. Wacce ce kuma ka faɗa ba daidai ba, ya ce a nan da ka saki hanya.
Kaga wannan bayan Allah na gari kenan.
Madalla.
Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
To haka abubuwan nasu suke. To duk lokacin da kake magana, kake mu'amala da ɗan adam, musamman a harkar sadarwa irin wannan, to dama kar ka hidda rai daga mu'amala da wa'innan mutane huɗu. So kaga in komo kan magana ka cewa in aka ce an zarge mu, to yanzu kuma kar ka yi mamaki wani kuma shi bai ganin wani aibi game da mu, shi kawai straight yake gani. To amma To amma mu ya kamata a yi mu yi wa kanmu adalci.
Ko lafiya kalau. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Cewa ana iya samun hakan kamar yanayin da ka faɗa. Za a samu ga mutum ya zo, ana ganin gashi nan ya malƙwaya abubuwa don kawai ya abun nan ɗansa, ko ya biya buƙatan kanshi, ko kuma ya dai yi abin da shi ransa yake so. To kafofin yaɗa labarai wannan ana iya zargin su, wasu suna iya yin haka. Amma gaskiyar magana, yadda duka zo ka kalle su, za ka ga waɗansu kuma ba ta kan suke kallon kafofin yaɗa labaran ba. To amma dai koma da me, abin da ya kamata mu zo mu ankara da shi, duk yanayin yadda za a yi kafofin yaɗa labarai, duk lokacin da muke wa'annan maganganu baki ɗaya mun tsaya ne akan rediyo, talabijin, Jarida.
jarida.
Kuma saboda me? Su ne muka fi sani. Yanzu waɗanda suka fito bayan nan a wajen social media ɗin nan, su yanzu daga bayan nan suka shigo.
Gaskiya ne.
To kuma idan za mu abin nan ɗinsu, typical wa'annan in ka zo ka lura da su, su ne watakila za ka danganta su da ayan nan ta cikin Suratul Baqara. Wa yas'alunaka anil khamri wal maisir. Shine ce qul lahum, kuma ne ko?
Qul fihi ma
fihi ma ismun wa manafi'u lin nasi, amma wa ithmuhuma akbar Min nafihima.
min nafihima.
To wa'annan kafofin yaɗa labarai na social media, gaskiyar magana suna da fa'ida, suna da amfani, amma kuma suna da illoli. Kuma idan ka zo ka nazarce su da kyau, illolinsu ya fi fa'idarsu.
Subhanallah.
Domin na farko tukuna, wa'inda za ka ga yanzu da za ka je ka ɗauki abin da ake kira census, ka yi ƙididdiga, ka ga mafi yawan waɗanda ke mu'amala da su. To kuma ka ɗauki ƙididdiga, shin mu'amalan nan wacce za ta amfane su aƙalla a duniyarsu, idan ba a lura in ma muka zamanto 'yan duniya ba mu koma ga lahira ba,
Kula da na'am.
Abubuwan waɗanda suke mu'amalan nan zai amfane su a duniyarsu ma, ba ta maganar lahirarsu.
To da za ka je ka bibiya, ka bincika, ka bi diddigi, to idan ba sa aka yi ba, za ka je ka samu kusan sama da rabi
sun faɗi.
Ba za su sami tsallakawa ba ko da a duniyar. Kaga ba ka kawo lahira ba. Don da za ka kawo lahirar, to wannan kan kuma ma sai ka ce ma wajen kusan kashi 80.
Allah ka tsare mu.
Amin sun amin. Na farko yanzu ka duba, ɗazu kake magana a makon da ya gabata, kake magana cewa ga wani ka tura saƙo ne kawai.
Ƙwarar gaske.
Kawai sai wata kafar yada labarai kawai ta ɗauka matsayin labarinta ta kuma yada.
Ba tacewa ba kuma.
Ba tacewa, ba tabbacin menene gaskiyar abun nan. Kuma wannan ita ce mishkilar da ake fama da ita. Da yanzu ka je ka ɗauki wa'innan social media ɗin ka buɗe, ka zo ka ga wa'insu bayanai da za a zo a ce ma wai Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, to ko hankali ba zai kama ba.
Gaskiya ne.
Ko hankali ba zai kama ba. Amma za ka zo ga ana ta faman yaɗa su, wani kuma har ma ya zo shi ce ma in kana yi ma Allah ka tura su.
Eh, kwaran gaske. In ma ba yi maka barazanar da wata musiba za ta same ka ba baka tura ba.
da wata musiba da sauransu. Ko kuma a ce ma wani mai gadin masallacin Annabi sunan shi Sheikh Ahmad, ya yi mafarki, Ya ga Annabi kaza, ya ce kaza kaza kaza.
masallacin Annabi. mafarki.
Da haka wanda ya tura, in baka tura ba, wanda ya tura shi da ya tura cikin mako guda ya ga buduwar arziki, ya zama abun da ya zama. Wani kuma da ya karyata ya yi watsi da shi, daga nan ya tsiyace. Kuma haka na za ga ana ta yadawa.
Ƙwarai.
To bar ta maganan batsa, wanda in ka zo musamman kana da Android phones dinan da sauransu, ai abin nan dinan, idan ka zo su da kansu za ga ana turo maka. Ya kace kawai ka dan danna ne, da ka danna to duk wata shiririta da wayansu tsiyata ko duk za ka gansu a wajen.
Tsiya.
To sai ka je ka duba majority waɗanda suke kallon nan, shin suna kallon waɗannan kafofin yada labaran sadarwar social media ɗin nan
Na'am.
don amfanin duniyansu ko don irin wannan shiriritar? Ban fa komo ga abin nan ba.
Na'am.
Akwai wata ƙididdigan da aka ce an yi, ban dai ga abun nan ɗin ba.
Na'am.
An cewa an sanya ƙididdiga ne tsakanin Sheikh Sudais da wani ɗan wasan kwaikwayo a Kano.
Na'am.
Aka ce to wai a ga percentage na magoya bayansa, Na masoya.
Na masoya.
Za ka samu shi wannan ɗan wasan kwaikwayon ya fidda wajen mutum wajen 120,000 da wani abu duk sun yi voting masa. Amma Sheikh Sudais mutum 25, 25,000. Shi yana da 100,000 har da wani abu.
Dan wasan kwaikwayo.
Dan wasan kwaikwayo.
Kaga wannan akwai wasa da ma addini da masu addini. Asalatan ma bai kamata a haɗa mutumin kirki da mutumin banza ba. Ina ma laifin a ce da liman masallacin Ka'aba da liman masallacin Annabi A cikin su waye fi?
Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'a, to wai abin da yasa na kawo ma wannan, wai in nuna maka maganar cewa in an koma fa lahiran akan wa'innan social media din, to wa'inda za su haye A ba su da yawa.
Ba su da yawa. Gaskiya.
Domin za ka zo ka yi mamaki ka ga shin waɗanda suke shigowa cikin wa'innan da me suke amfana da shi?
Gaskiya.
Suna amfana da ta'alim ɗin da ake gudanarwa a ciki, wanda idan ka zo ka buɗe za ka ga wasu malamai kuma Facebook ne da kuke turo hadisai da makamantansu, da wa'inda za ku zo ku yi bayanin ga abin da suka kunsa da makamantansu. Shin waɗanda suke shiga wa'innan abin da suke amfana da shi kenan? Za ka je ka samu da wuya.
Gaskiya.
Mafi yawa za ka je ka samu wa'innan akwai na zo a unguwarmu, na zo na tara nake na yi mamaki ne.
Na'am.
Za ka zo wucewa ka zo ka ga mutane sun zo, matasa ba su nan birjik sun zanna kawai, kowa ficin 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 yana ta faman abin nan.
Chatin da waya.
Ka zo ka ci assalamu alaikum, ba wanda ya ji ka.
Hankalin baya tare da ka.
Baya tare. To wannan abun ya ishe ni nan nake tambaya, nace wai shin da Allah ne ina da tambaya. A duba girman Allah, wai wannan ni na auna ne na ga duk mafi yawan waɗanda suke zanne wajen nan wanda suke yan secondary school ne, ba su ma kai jami'a ba.
Yara ne.
Yara ne. Na kuma lura da ilimin 'yan jami'an ma, ina ilimin yake wanda har suke cewa sun sanya handset, wannan abun da suke yi suna amfana ne da irin darussan da suke, koko sun samo waɗansu Fa'idodi ne suke nazarin su?
Fa'idoji ne.
A wannan 'yan sakandare ne wanda watakila ko sun gama ko suna nan.
Na'am.
Kana ganin physics suke dubawa su ga equations da ke ciki da sauransu, ko menene suke dubawa?
To ranar sai na zo nake tura ma waɗansu matasa abin da suka ce, wannan ce ka duba, ni in na rantse cewa tsiyataku kawai ake dubawa, to ni na yi imani ba zan yi kafara ba.
Na'am.
Sai na kalli wani daga cikin abin nan sai ce kai in kana abin nan, sai ce ni dai ƙwallo nake kallo.
Yawwa. To ana ma mai ɗan dama dama ne.
To ka ga min da mai fa'idarsa.
Ta dai wannan isharar da kai na wacce ayar ne, ɓarnar da ke ciki ya fi alkhairin da ke ciki.
Ya fi alkhairin da ke a ciki. Kuma duka wa'innan da kafofin yaɗa labaran nan na asali da wa'innan sabbi, in ka lura asalinsu wa'inda suka ƙirƙire su ba su ƙirƙire su dama don addini ba.
Gaskiya ne.
Sun ƙirƙire su ne saboda sharholiyarsu.
Gaskiya ne.
Su speaker ɗin nan da aka sanya su menene, wani mawaki ya ji muryarsa na tashi, wani ɗan rawa a gan shi yana cashewa, yan fina-finai a gansu ana nuna su, shine kawai makasudi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To amma shi musulmi ya wato ya kasance shi yana da hankali, yana da tunani, wa'annan abubuwan zai zamanto sai ya musuluntar da su,
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
shi ya fa'idantu da su.
Gaskiya ne.
Yanzu za ka iya tura wa mutum kamar yanzu fassarar ko hutubar, musamman kamar yanzu Ali Sheikh da kake magana da sauransu, kana iya ɗebo hutubobinsa na baya waɗanda suke da fa'idar abin nan ka tura mutane kuma da dama su amfana, wani wanda ya damu da addini da sauransu.
Na'am. Na'am. Ƙwarai. Gaskiya ne.
To amma mutane nawa yanzu da za ka zo ka ɗauki census, wato ka yi ƙididdiga da masu sauraron kaɗe-kaɗe da rere da sauransu, da waɗanda suke zama su saurari karatu wanda ake sanyawa, sai ga inda za ka haɗa sai ka ga abin nan ya bambanta.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
So don haka wa'annan kafofi na yaɗa labarai akwai alheri cikinsu, amma akwai kuma sharri.
Na'am. Gaskiya ne.
To in ba sa aka yi ba sai a ce sharrin
Yana neman rinjaya.
yana neman ya rinjaya. To yanzu shine za mu zo mu taho ina mafita ga wa'annan abubuwa.
Na'am.
Mafita wato a wannan waje.
Gabanin mu je ga mafita, Alhaji Abubakar Jidda Usman.
Na
Ai abubuwan da ake zargin waɗannan kafafe suna da dama, suna da yawa.
na
Akwai wata matsala da na so in yi magana a kanta.
na
Da yawan masu aiki da irin naku, musamman gidajen rediyo, musamman waɗanda suka yi fice kuma zakaransu yake cara.
mm, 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 mm,
Wasu sukan yi amfani da wannan damar wajen ci da gumin mutane.
mm.
Alal misali, ɗan adam Bahaushe na cewa tara yake bai kai goma ba.
To ballantana mu a wannan zamani ma ya da Hausawan na gidi suna nan, to wataƙila sai su yi wa kalmar ma kwaskwarima, su ce yanzu ɗan adam huɗu yake bai cika biyar ba.
Ko Na'am. Ba batun goma ake ba?
Aha, ina a wannan zamanin namu ai sai dai a ce ɗan adam huɗu yake bai cika biyar ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To, mu koma asalin Hausar wadda magabata suka bar mu da ita.
To na
Ɗan adam tara yake bai cika goma ba.
na
Kowane mutum yana da alkhairin shi, yana da sharri, ko kuma yana da daidai, yana da kuskure.
mm,
So da yawa ku ko kuma masu aiki irin naku sukan yi amfani da wani illa da suka ji na mutum, musamman ɗan siyasa ko wani mawadaci ko wani mai sarauta ko wani shugaba.
mm, mm, mm,
Ƙila ya yi wani abu wanda bai kamata ba, wani idan ya samu wannan damar sai ya mai da shi saniyar tatsa.
mm, mm, mm,
Wane eh to fa akwai wani harka da ka yi mara kyau, ƙila ka yi wata ɗabi'a, so muna da labari, me za ka ba da ko kuma mu fallasa ka.
mm, mm, mm,
Sai ka ga madadin a gina al'umma, a ririta ta, a mutunta ta, sai ka ga an yi amfani da kafafen watsa labarai an ci mutuncin mutane, an rusa al'umma.
mm.
Ban san ta'aliƙin da za ka yi akan haka ba.
Wannan tabbas akwai 'yan jaridun da ke yin wannan, ko waɗanda su musamman ma abin da suka yankan ma sanda kenan.
Na'am.
Kuma abubuwan nan sun yi ta gudana, kuma babu mamaki har yanzu suna gudana.
Na'am. Na'am.
Waɗanda suke amfani da wannan su ci da gumin jama'a, wato abin da bature yake kira blackmail.
Na'am.
Idan suka samu waɗannan abubuwan su zo su riƙe. Amma doka ta ƙasa da kuma doka ta aikin jarida duk ta tanadi waɗannan abubuwa, ta kuma tanadi hukunci mai tsanani ga duk wanda ya haka.
Na'am. Na'am. Da duk wanda ya haka. Na'am.
Dokar ƙasa ma kanta ta tanadi wannan.
Na'am.
To abin da yake faruwa, su waɗanda ake yi musu hakan saboda su kansu san ba su da gaskiyan, shi ya sanya ba yadda suka iya sai su haƙura a tafi a haka.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma da za su jajirce su kai ƙara, su kai ƙara, na farko akwai Press Council, majalisa ce ko hukuma ce da ke kula da ɗa'ar ma'aikatan kafofin yaɗa labarai.
Na'am. Na'am.
Idan sun saba Yadda su suna da 'yancin in an saba musu su je su ma su kai ƙara a bi musu kadi.
Na'am.
To haka nan al'ummar ƙasa su kansu suke da 'yanci akan 'yan jaridu.
Na'am.
In 'yan jaridu sun yi musu irin waɗannan abubuwa, su ma su kai ƙara kuma a ɗauki mataki a kai.
Su ma. Gaskiya ne. Na'am.
Wani ɗan jaridan ana iya soke, yadda ka san ake soke licenses na lawyer, a ce mai to daga yau an cire shi, ba shi ba lawyer, ko kuma likita a ce to daga yau an soke licenses ɗin shi na aikin likita, ba zai ƙara yi ba da sauransu.
Ba zai ƙara yi ma wani aiki.
Hakan nan duka wa'innan, hatta aikin jarida akwai wannan. To amma mutane na farko sun jahilci wannan.
Na'am.
Bayan sun jahilta, mafi yawan waɗanda ake cin musu mutunci a ta wannan fuska, su kansu abubuwan da suka aikata suna jin tsoron
Na'am. Ƙila ma an ka kalle za ka ce sun ma cancanta.
sun ma cancanta a musu haka. To amma duka waɗannan, Malam Shu'aibu, idan an koma baya, wancan magana da na zo tun a tashin farko cewa a aikin jaridan nan da waɗanda suke mu da muke aikin jaridan nan, mun jahilci cewa duk abin da muka yi a ranar gobe kiyama Allah zai titsiye mu, zai kuma yi mana hisabi a kai.
Na'am. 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 Ya tambaye mu. Gaskiya ne.
Kaga ɗaya. Sannan duk wani abun da za mu zo mu samu na wanda za a ba mu, matuƙar ba halal ba ne, to al'amarin ba wai da za mu ankara a addinance mu fahimci cewa ba wai mun rusa kanmu ba ne ba kawai, hatta zuriyar mu mun rusa ta.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Shi ne al'ummar dai da muke ta kira a kai.
Mahadalla. Saboda me? Kaga ai hadisi na huɗu da annabi nake ji wanda yake sallallahu alaihi wasallam yake magana, ai ko huɗu ne na abu na cikin dai arba'una hadis, hadisin yake cewa mutum ne gashi nan gashin shi gujuju, ga kura duk ta dabaibaye shi, ya daga hannu yana cewa rabbi ya rabbi ya rabbi.
Na'am. Na'am.
Yace to ya za a yi wannan?
A karɓa mai addu'ar shi.
A karɓa mishi addu'arsa. Abincinsa haramun, abin shansa haramun, wa qad guziya bil haram.
Na'am. Bil haram.
Allah ya bil haza, ya Allah zai amsa mu wannan?
Gaskiya ne.
To wannan kaga guziya bil haram ɗin nan, an ci da shi da haram.
Gaskiya ne.
A sai kenan wanda shi ya zo ya ɗauki haramun, ba wai shi ya ci ba ma ba tukuna fa, ya ci da zuriyarsa, ya rusa ta ne.
Na'am. Gaskiya ne. Ya rusa ta. Gaskiya ne.
To ɗan jarida ko ku duk wanda zai shiga wani aiki yana da wannan tunanin, to kaga ba zai yi tunanin bari to idan na zo yanzu na same ka saboda na ga aibinka.
Na'am. Na'am.
Kuma kamar yanayin yadda Wahid Abdulsalam Bali ya wallafa cikin littafinsa abin arba'una qata'ul lil lisan, da ya kawo ya koro bayani, ya koro wani hadisi na Imam Malik da ya kawo cewa a cikin wannan Muwatta ɗinsa cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ya hadisin da ya abin nan can ƙarshen sa shine hadisin yake cewa babu wani mahaluki a doron duniya, dan adam baki ɗayansa hawa biyu ne, wanda aka jarrabe shi da wanda kuma Allah ya ni'imta shi,
Na'am. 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 Ya ba shi lafiya.
ya ba shi lafiya.
Na'am.
Ni'imta wannan jarraban nan shine Allah ya jarrabe shi da aikata abubuwa na saƙo, take dokokin Allah da rashin yin daidai, da kuma wanda Allah ya saita rayuwarsa ya kuɓuta daga wa'innan abubuwan.
Na'am. Ya kuɓuta daga wannan.
Ce to duk gaba ɗayan halittar ɗan adam cikin wa'innan ɓangarorin biyu.
Na'am. Na'am.
To kai in Allah ya albarce ka ya nufa ka kuɓuta, ya kuɓutar da kai, ai ba yinka ba ne, baiwarsa ce wadda ya lulluɓe ka da ita, rahamarsa da jin kansa, ya wadata ka, ya kare ka, ya saita ka, ka zamanto mutumin kirki.
Ka kuɓuta. Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Ba yinka ba ne ba ai, shiriya ce ta Allah da Allah ya nufe ka da ita.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Shi kuma jarrabawa ce. To sai zai ce to kai ka tausaya ma wanda Allah ya jarabce shi, ya ɗora shi akan wannan, sannan kai kuma ka gode masa kan wannan ni'imar da ya maka.
Ƙwarai. A kan gaskiya ne.
To a sai kenan idan mutum ya ɗauki wannan, dan saboda na ganka ka saba, to bai zamanto mini wani makami gare ni ne kuma da zan zo in ci mutuncin ka sanadin wannan ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda to idan da mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baka taɓa yi wa mutum izgili akan wani laifin da yake face kafin ka mutu sai ka yi, sai an jarabce ka da wannan.
Sai Allah sai an jarabce ka. Gaskiya ne.
To idan mutum yana sane da wannan, to dan na ga ka yi, to ai ɗayan abubuwa biyu ne.
Na'am.
Shin abun nan da kake yi yana illa ga al'umma ko illa ce da ta tsaya kanka?
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan tana illa ga al'umma, to ya kamata ne in tinkare ka cewa na san ka da abun nan ɗin, me za ka ce game da wannan?
A gyara.
Kaga za ka nemi ɓoyewa.
Gaskiya ne.
To kaga daga wajen kai kanka ka fahimci yanzu an ganka Kuma ka san abin nan ɗinnan, ba wai kuma na yi wannan don wai saboda ka bani kuɗi ne in ja baki in shiru ba ne ba.
Gaskiya ne.
A'a, aƙalla an ankarar da kai cewa mutane na ganin ka.
Gaskiya ne.
To kaga sai mutum ya rage.
Ƙwarai.
To wannan kaga ba maganan kenan yanzu ya baka dan kai shiru.
Na'am.
In kuma babu wata abun nan, shine musibar ta tsaya ma, shine ya bayyanar da kayansa da makamantansu.
Na'am. Na'am.
To don me zaka zo ka ci mai mutunci?
Saka
Don me zaka riƙe shi ya kasance kafa ce wanda zaka riƙa tatsa daga gare shi saboda kawai wannan aibi? Kuma kuɗin nan da ka samu da abun da ka zo kai halal ne?
ba zai taɓa zama halal ba.
Kuma kana da 'ya'ya.
Allah ka sauƙi.
Amin.
Alhaji Abubakar Jidda Usman, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ina ganin dacewa mu ɗan dakata kaɗan don mu ba mutane damar su numfasa.
Na'am. Na'am.
Masu kallon da sauraron mu, da fatan ana bibiye da wannan shiri namu kuma ana jin daɗin shi. Za mu ɗan ba ku dama ku ɗan numfasa kaɗan, za mu je hutun rabin lokaci, za mu dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya. A kasance tare da mu a wannan shiri namu mai taken Al'umma ta Gari.